Gwamnatin ƙasar China ta sanar da cewar za ta sanya harajin kashi 34 cikin 100 kan dukkanin kayayyakin da ake shigo da su daga Amurka. Kasuwannin hannayen jari na Turai sun faɗi warwas a yau Juma'a bayan da China ta mayar da martani ga ƙarin harajin ƙasar Amurka. Ɗaruruwan jama'a a Bangi, babban birnin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, sun gudanar da gangami domin bayyana takaicinsu a kan halin kunci da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Kasuwannin hannayen jari na Turai sun faɗi warwas a yau Juma'a bayan da China ta mayar da martani ga ƙarin harajin Amurka. Lamarin da ya ƙara dagwala fargabar ƙaruwar tashe-tashen hankulan kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Kasuwar hannayen jari ta CAC 40 da ke a birnin Paris ta faɗi da kashi 4.26 cikin 100, wadda ita ce faɗuwa mafi muni da ta yi tun a cikin watan Maris na shekara ta 2022. Frankfurt da London sun faɗi da kashi 4.95 cikin 100. Milan na da kashi 6.56. Faɗuwa mafi girma tun farkon ɓarkewar cutar corona a cikin watan Maris na shekara ta 2020. Gwamnatin ƙasar China ta sanar da cewa za ta sanya harajin kashi 34 cikin 100 kan dukkanin kayayyakin da ake shigo da su daga Amurka daga ranar 10 ga watan Afrilu a matsayin martani ga sabbin harajin da Amurka ta ƙaƙaba kan kayayyakin ƙasar China. Shugaban babban bankin Amurka Fed ya yi gargaɗin cewar harajin da Donald Trump ya aiwatar zai iya ƙara hauhawar farashin kayayyaki, ya kuma ce Amurka za ta fuskanci barazanar ƙaruwar rashin aikin yi da ragowar ci gaban tattalin arziki. A cikin wani jawabin da ya yi, Jerome Powell ya ce idan har ba a yi taka tsantsan ba wajen neman ƙiba, za a tono rama, domin ya ce Amurkawa da yawa za su rasa aikin yi. Wannan shine jawabi na farko da shugaban babban bankin na Amurka ya yi a bainar jama'a tun bayan sanarwar harajin da Donald Trump ya yi a ranar Laraba da ta gabata, da ta jefa tattalin arzikin duniyar cikin halin tsaka mai wuya. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Adadin hukuncin kisa a Iran ya ninka fiye da ninki biyu a watanni 3 na farkon wannan shekara ta 2025 idan aka kwatanta da na shekarar da ta gabata, in ji ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Iran mai zaman kanta. Akalla mutane 230 da suka hada da mata takwas ne aka zartaswa da hukuncin kisa tun daga farkon watan Janairu, musamman ma saboda kisan kai da safarar miyagun ƙwayoyi. A cewar alƙalman da ƙungiyar ta EHR mai hedikwata a Norway ta bayyana, a shekarar bara a daidai wannan lokaci mutane 110 aka yankewa hukuncin kisa a ƙasar ta Iran. Ɗaruruwan jama'a a Bangi, babban birnin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, sun gudanar da gangami domin bayyana takaicinsu a kan halin kunci da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar, tare da yin kashedi ga shugaba Faustin Archange Touadera wajen neman wa'adi na uku a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a cikin watan Oktoba na wannan shekara. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar daga jam'in siyasa na adawa, Mr. Zagele, ya ce ba ruwa ba wutar lantarki, sannan ga farashin man fetur ya ƙaru a yanzu. Wannan ƙasa ta Afirka ta Tsakiya, ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta a duniya, ta yi fama da tashashen hankula da suka dabaibaye ta a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na watan Disamba Na shekara ta 2020, wanda a ciki aka samu asarar rayuka. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
An gaida Abdurrahman Hassan wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran a cikin shirinmu na yamma.
DW harkokin yau.
Gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu je jamhuriyar Nijar don jin martanin da ake kan muhawarar da ta ɓarke a tsakanin 'yan ƙasar a game da ƙarin haske da ministan shari'a ya yi kan matakin sakin wato fursunonin siyasa 58 da gwamnatin Tani ta yi. Za mu kuma leƙa fagen wasanni don jin irin wainar da ake toyawa yayin da ake dab da fara hutun ƙarshen mako. Sannan za mu kawo muku shirin darasin rayuwa da lafiya jari kafin daga bisani mu karanto saƙonnin da kuke aiko mana. To amma bari mu fara da babban labarinmu na wannan yammaci. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ƙulla sabuwar yarjejeniyar haƙar ma'adinai da sabbin abokan hulɗa bayan raba gari da Faransa da ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da takwarorin Nijar ɗin na yankin Sahel irin su Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin sojoji ke raba gari da kamfanonin ƙasashen ƙetare da nufin alkinta arzikin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya huwace musu don talakawansu su mora. Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Wannan haƙar ma'adinai a cikin yankin Sahara na Agadas na jamhuriyar Nijar da aka baiwa kamfanonin cikin gida lasisi abu ne da ake fata ya taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Amma wannan manufa ce da ake gani za ta haifar da abin da ake buƙata? Ganin duk gwamnatocin mulkin soja a ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Nijar suna ƙara duba hanyar bunƙasa kamfanonin cikin gida. Ulf Lessin na gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus, wanda yake jagorancin yankin Sahel, ga abin da yake gani a kai.
Niger hat angekündigt, mit Hilfe einer lokalen Firma.
Nijar ta bayyana fara haƙar ma'adinan kwafa daga yankin arewacin ƙasar da taimakon kamfanonin cikin gida. Wannan shine manufar na daina dogaro da kamfanonin ƙasashen ƙetare. Haka batun yake kan makamashin uranium. Ya nasarar hakan? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ma'adinan na arewacin ƙasar kusa suke da iyaka da ƙasar Libya, inda ake fuskantar matsalolin tsaro, kana talauci ya yi katutu. Wannan matakin gwamnati ya yi kama da abin da ake gani a ƙasashen Burkina Faso da Mali na dogara da cikin gida maimakon ƙasashen yamma. Amma wannan ba manufa ce da za ta yi nasara ba.
Westliche Unternehmen zu setzen, aber wie weit die Strategie erfolgreich ist, kann man nicht sagen.
Wannan haƙar ma'adinin gagarumin aiki ne na fitar da kusan ton 3,000 duk shekara. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar tana fata haka zai ƙirƙiri ayyuka ga ɗaruruwan matasa, sannan matakin zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati. An shafa shekaru gwamnatin jamhuriyar Nijar tana haƙar ma'adinan uranium a wannan yanki. Amma tun da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka ƙwace madafun ikon ƙasar ta jamhuriyar Nijar a watan Yulin shekara ta 2023, haƙar ma'adinin uranium ya tsaya. Kuma gwamnatin ta samu saɓani da ƙasar jamhuriyar Benin mai maƙwabtaka, inda ake bi wajen fitar da kayayyakin jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen duniya. Duk gwamnatocin ƙasashen da aka yi juyin mulkin suna ƙara nisanta da ƙasashen yamma. Seidik Abba, ɗan jarida masanin harkokin rayuwa, ya ce haka na da nasaba da tarihi.
Il y a une volonté de diversification de la part des
An daɗe da burin faɗaɗa ƙasashen da ake dangantaka da su. Ko bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka, hulɗar tattalin arziki da ƙasashen yamma ke mamaye komai, ƙarƙashin tsarin ƙasashen yamma ke da ta cewa, inda ga misali su ne ke saka kuɗin kayayyakin da suke saya daga ƙasashen Afirka. Wannan abu ne da ake gani na rashin adalci a Afirka.
Fixe à peu près, même dans certains cas, les prix des matières premières qu'ils achètent.
Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta daina mutunta alkawuran da tsohon shugaba Muhammad Bazoum ya saka hannu a kai, wanda suka kifar da gwamnatinsa. Ƙasashen na Mali da jamhuriyar Nijar gami da Burkina Faso suna da ma'adinai masu tasiri na uranium da goran ruwa da zinare gami da man fetur.
Rahoton Suleiman Babayo kenan.
To shin menene alfanun wannan sabon yunkuri na ƙasashen Sahel na cin gajiyar ma'adinan ƙarƙashin ƙasar da suka mallaka? Sannan ta yaya za su ci nasara akan wannan sabuwar tafiya duba da tarin ƙalubale na cin hanci da matsalar tsaro da suka yi musu katutu? Domin samun amsar waɗannan tambayoyi, na zanta ta wayar tarho da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami ne a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar Aduwa da ke Katsina a Najeriya, wanda ya fara da bayyana min mahangarsa akan wannan sabon yunkuri.
Shi irin wannan mataki da ƙasashe ke ɗauka kusan mataki ne wanda zai hidda su da ƙangin talauci. Kusan dukansu suna da mai, suna da uranium, suna da gold, suna da lithium, suna da copper, suna da iron, suna da phosphate, kuma suna da limestone da yawan su ma ciki zaka ga har suna da iron ore. So duk irin wannan abubuwan for long tunda ake a matsayinsu na ƙasashe zaka ga ba su ne ke cin gashin kansu da wannan ma'adanai ba. Kusan ma'adanan duka sun koma ƙarƙashin Faransa ne, sai abin da ta ga dama. Kusan duk in aka sai da abun ɗan 'yan masu ake. Yunƙurinsu na su mallaki arzikinsu da kansu, su saida shi da kansu don su amfani ƙasarsu da na ƙashin kansu, kaga wani abu ne mai kyau wanda za mu so a ce kowace ƙasa da take wani akan wannan turba ta wani abu mai kama da mulkin mallaka mallaka akan al'amarin da suka shafi tattalin arzikinta, ita ma ta tashi tsaye ta yi abin da ya dace.
Amma dakta, ta yaya za a ci nasara a game da wannan sabuwar tafiya?
Nasara ta farko sun riga sun ci ta, saboda idan ka kalli ƙasashen a da wani mulki ake yi na siyasa mai kama da mulkin mallaka. Watakan duka 'yan siyasa ƙasashen sun jinginar da ƙasashen ma ƙasar Faransa, sai abin da ta ga dama yi a ƙasashen take yi. Kusan kamfanukan ta su ne ke cin karansu ba babbaka a wannan wurare. So amma yanzu da aka samu wannan canjin gwamnati, gwamnatin sojoji suka ɗauki wannan mulki na wa'annan ƙasashen, so za ka ga cewa abin da ke faruwa kusan sun mallaki komi na ƙasashen. Sun kori kamfaninnukan da da suke badakala da wannan, sun nemo wasu kamfaninnuka wanda abin da ya kamata a ce sun zanna sun yi tsari mai kyau wanda saɓanin irin tsarin da aka yi baya. So yanzu a samu solution wanda kowace ƙasa ta amfana da abin da ake yi, ba kamar wancan tsarin ba, sai dai a haƙo magadanan ku a ɗan 'yan maku.
Amma dakta, dukkanin waɗannan ƙasashe da muke magana suna fama da ƙalubale na cin hanci da rashawa da ma barazana ta tsaro. Waɗannan ababe da na ambata, kana ganin ba za su zama tarnaƙi ba wajen cimma wannan buri da ake so?
A dama can aikin hanci da rashawa ai akwai shi. Ba ma a wa'annan ƙasashen kaɗai ba, kusan duk ƙasashe masu tasowa ko kuma in ce ƙasashen Afirka, tun da yanzu su muke magana a kansu, zaka ga wannan ibtila'i ya mana katutu na cin hanci da rashawa. Amma ko da akwai cin hanci da rashawa, idan arziki ya karu kaga mutane tattalin arziki dole ya amfana. To kaga akalla ba a ƙasar ba abinda za a kashe cikin ƙasar wanda zai amfani 'yan ƙasai talaka na ƙarshen ƙarshe, so kaga sai ya ƙara yawa. Ballantana muna gani a wannan yanayin da wa'annan ƙasashen guda uku suke, to tsakani ga Allah in ka haɗa su da takwarorinsu wanda suke anda irin wancan mulki na da, su da wannan tsarin za ka ga cewa akwai sauƙin cin hanci da rashawa.
Amma dakta, ta wani gefe waɗannan ƙasashe lalle sun mallaki arzikin ƙarƙashin ƙasa, sai dai ba sa sarrafa su a cikin gida. Kana gani wannan ma ba wani tarnaƙi ba ne da zai hana su cin moriyar wannan ma'adanai da suka mallaka?
Idan kana da abu amma ba kai ke sarrafa shi ba, kusan sai a ce kana da abu. Amma idan ka mallaki abu, to naka ne kuma kai ke sarrafa shi. So amma yanzu kaga wata tafiya ce wadda aka fara sabuwa, wadda muna kyautata tsammani in aka bar su da mallakar wannan abun, su kansu bacin sun ebe shi sun saida, za su fara tunanin yadda za su fara sarrafa shi. Amma mu ba shi lokaci, muna kyautata tsammanin haka.
Dakta Murtala Abdullahi Kwara kenan, malami a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar Aduwa da ke Katsina a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. To a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi watsi a matakin ƙarshe da ƙorafin da aka shigar mata na yi wa Sanata Natasha Akpoti kiranye, matakin da 'yar majalisar ta yi ba da shi. Ƙorafin dai ya biyo bayan takaddamar da ke faruwa ne tsakanin Sanata Natasha da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, wanda ta zarga da cin zarafinta a baya-bayan nan.
Wakilinmu da ke Abuja babban birnin tarayya, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto akan wannan takaddama da ke tayar da ƙura a fagen siyasar Najeriya.
Wannan dai mataki na ƙarshe ne na kifa ɗaya kwala da hukumar zaɓen Najeriya ta ɗauka kan buƙatar da aka gabatar mata na ƙorafi domin kiranyi ga Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da wasu wakilai daga mazaɓarta ta jihar Kogi suka gabatar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ce ƙorafin bai cika ƙa'idoji na sashi na 69 na A na yawan masu jefa ƙuri'a daga mazaɓarta domin yi mata kiranye daga Majalisar Dattawan Najeriya. Malama Zainab Aminu, jami'ar yaɗa labarai ce a hukumar zaɓen Najeriya, ta bayyana abubuwan da suka sanya watsi da ƙorafin.
Wato maimakon a samu kashi 51 na rijistan zaɓen wannan yanki, sai aka samu kashi 49.88, wanda ya gaza da kusan adadin 29,446. So wannan dalili ya sa dole hukumar zaɓe ta yi watsi da wannan batu na kiranye ɗin, domin kuwa ba a cika matakan da ya kamata ba.
Ɗaukar matakin yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan kiranye dai yana tada ƙura sosai, musamman sanin takaddamar da ke faruwa tsakaninta da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Takardun korafin da ake zargin akwai zamba cikin aminci wajen mutanen da suka sanya hannu da ma adireshin su da aka yi amfani da shi. Tuni Sanata Natasha Akpoti ta maida murtani akan watsi da hukumar zaɓen Najeriya ta yi bisa kiranyen da aka shirya yi mata.
This recall process has been stalled, and I give kudos and credit to INEC.
Ta ce abin farin ciki shine an yi watsi da korafin yi man kiranye. Dole ne in yaba wa hukumar zaɓe, amma tun da farko kamata ya yi a ce ta yi watsi ma da korafin tun kafin a je ko ina. Akwai adireshin da aka yi amfani da shi wanda babu shi. Ita kanta ƙungiyar da ta kai korafin ba ta da rijista, domin bincika hukumar yi wa kamfanonin rijista da ƙungiyoyi ta Najeriya. To yanzu ƙungiyar take ta boge na da ikon yin kiranye kenan? Ina ganin wannan wani batu ne da hukumar zaɓe ya kamata ta duba domin ƙarfafa dokar.
And probably strengthen the laws in that.
Kiraye na ɗan majalisa a matakin tarayya ko jihohi a Najeriya abu ne da ke cike da matakai na doka. Domin bayan samun kashi 50 da mutum guda na masu jefa ƙuri'a daga mazaɓar wanda ake son yi wa kiranyen, dole sai sun sanya hannu tare da tambarin yatsunsu da ma lambar katin jefa ƙuri'arsu. Sannan a tantance su kafin kaiwa ga ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. Wannan ya sanya lamarin cike da sarƙaƙƙiyar gaske. Barista Ibrahim Bello Rigacikun lauya ne kuma tsohon ɗan majalisar tarayyar Najeriya.
Ana samun matsala wurin samun a yi nasara akan maganar recall, saboda ana kawo political intrigues, 'yan siyasa suna shiga cikin al'amarin. In wannan abubuwan sharuɗin ba su tabbatu ba, dan majalisar nan ko majalisar ba za a dawo da su ba. Shi yasa har yanzu ba nasara akan wani da aka dawo da wani ko aka dawo da ita daga ainihin kiranyi.
Wata kotu a Abuja ta yanke hukunci inda ta haramtawa Sanata Natasha da shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio cewa kada su sake yin hirar da 'yan jaridu akan wannan batu har sai an kammala shari'ar da ke gaban kotun. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn, ana iya sauraron mu a yanzu haka kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, wata muhawara tana can ta kaure a tsakanin 'yan ƙasar a game da ƙarin haske da ministan shari'a na Nijar ɗin ya yi kan matakin sakin fursunonin siyasa 58 da suka haɗar da sojoji da fararen hula da shugaban mulkin soji Janar Abdulrahman Tiani ya yi a tsakiyar wannan mako. Ministan da ya fito ya yi ƙarin bayani ne sakamakon gunagunin da wasu 'yan ƙasar suka fara yi kan matakin, wanda suke ganin shugaban ƙasar ya ɗauka ne ba bisa ƙa'ida ba. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da wannan rahoto.
A taron manema labaran da ya kira, ministan shari'a na ƙasar Nijar Malam Aliyu Dauda ya fara ne da bayyana cewa matakin sakin mutanen ya shafi rukunin mutane guda uku. Rukuni na farko na sojoji guda huɗu waɗanda ya ce tuni aka kammala shari'arsu har aka yanke musu hukunci. Waɗanda ya ce su kam shugaban ƙasa ne ya yi musu afuwa na sauran wa'adin zaman wakafi da ya kamata su yi a nan gaba, kuma doka ce ta halitta masa yin hakan. Rukuni na biyu, a cewar ministan, ya shafi mutanen da shari'ar su bata ƙare ba ko kuma suka ɗaukaka ƙara, amma kuma kamar yadda doka ta bada dama aka sallame su, sai dai za a ci gaba da shari'ar tasu a nan gaba Idan da ƙarshe kotu ta tabbatar da laifin da ake zargin su da aikatawa, ta yanke musu kuma hukuncin zaman kaso, a wannan lokaci shugaban ƙasa zai iya amfani da 'yancin da doka ta bashi domin yi masa afuwa. Rukuni na uku, wanda ya shafi akasarin 'yan siyasa mambobin hambararriyar gwamnati, su kuma a cewar ministan ba a fara shari'ar tasu ba, sai dai ana tsare da su ne a matakin wucin gadi, wanda kuma doka ta baiwa.